Can baya, ayar da ta gabaci wannan ita ne Allah yake ba da labari cewa yake tambayan mutanen duniya. Allah yake cewa: "Alam ya atihim naba'ul ladina min qablihim qauma Nuhin?" Shin labarin mutanen nan da suka gabace su, mutanen Annabi Nuhu, ba su zo musu ba? Wa Adin, da mutanen da Adawa, mutanen Annabi Hudu, ba su zo musu ba? Wa Samud, da Samuda, mutanen Annabi Saleh, labarin bai zo musu ba? Wa qaumu Ibrahim, da mutanen Annabi Ibrahim? Wa ashabu Madayana, da mutanen Annabi Shu'aibu? Wal mu'tafikatu, da mutanen wannan mutanen Annabi Lutu? Atattu rusuluhum bil bayyinati. Dukkan waɗannan mutanen da aka ambata, manzanninsu sun zo musu da hujjoji, amma fa kazabuhu, suka ƙaryata su. Fa ahlakahum, fa halaku, suka halaka. Fa kazzabuhum, ko suka ƙaryata su. Fa ma kana Allahu liyuzlimahum, Allah bai yi haka ba da ya halaka su. Allah ba ya yi haka ba ne don zaluntar su, a'a, walakin kanu anfusahum yazlimun, kawunan su suka zalunta. Abin da yasa ko suka zalunci kawunan su, an aiko musu annabawa, an ce kar su yi kaza, sun yi. To saboda dalilin sun saba ma manzannin su, to Allah kuma ya halakar da su, zai masu azaba dindindin. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ci gaba da gaya mana cewa to wal mu'minuna wal mu'minat, mu'minai maza da mu'minai mata, to ya suke? Allah ya ce ba'aduhum awliya'u ba'd, sashin su majibinta sashi ne, bi ma'ana sashin su masoya sashi ne. Ya ɗabi'ar su take? Ya amuruna bil ma'ruf, suna umarni da kyakkyawan aiki, haka suke muminai. Wa yanhauna 'anil munkari, suna hana mummunan aiki. Aikin muminai dai, wa yuqimuna salata, suna tsaye da sallah. Wa yutuna zakata, aikin muminai suna ba da zakka. Wa yudiuna Allah wa rasulahu, sannan muminai suna ma Allah biyayya da manzon Allah. Allah ce to masu irin wannan halayen, masu umarni da kyakkyawan aiki, masu hani da mummunan aiki, masu tsaye da sallah, masu ba da zakka, masu ma Allah biyayya da manzon Allah, ce ula'ika, waɗannan mutanen, sayarhamuhumullah, da sannu Allah zai musu rahama baki ɗayansu. Inna Allah azizun, lalle Allah mabuwayi ne a cikin ayyukan shi, ba abin da ya sai tsere mashi. Hakimun, mai hikima ne a cikin aikinsa, bai ɗora wani abu a inda bai dace ba. Yan uwa, idan kuka kalli sifan waɗannan mutanen wanda Allah ya ce zai marahama, farko an ba su take irin yadda aka ba wannan taken al'umma Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi, menene taken su?
Ta'muruna.
Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Kuna umarni da kyakkyawan aiki, kuna hana mummunan aiki. Kun ga taken waɗancan muminan maza da muminai mata wanda Allah ya ce zai mu wannan rahamar, irin taken al'umma manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan taken kuma za ku ga bai yi take daidai da taken da aka yi ma Bani Isra'ila ba. Su cewa aka yi lu'inan lazina kafaru min Bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam. Menene dalili?
Zalika bima
Zalika bima asau wa kanu ya'tadun. Menene aikin su?
Kanu la
Kanu la yatanahawna an munkarin Fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun.
fa'aluhu.
Su ba sa hana Umar, ba sa hana mummunan aiki, su kan aikata shi suke. Yasa Allah ya ce Allah ya tsine musu. Mu ko wannan al'umma sai Allah ya ce to wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minu billah. Yace lalle a samu wata al'umma daga cikin ku, ai ƙoƙari a samu wata al'umma daga cikin ku ta zo ya'muruna bil ma'ruf, ko ta riƙa umarni da kyakkyawan aiki, wa tanhauna 'anil munkar, tana hana mummunan aiki. Kaga cewa kai ai ƙoƙari a samu jama'a cikin mu, da zaran mu ka zama a unguwarku kana hana mummunan aiki. Ku dawo ku gani fa, wai ba sai ka karanta Alqur'ani ba Rarara ka fassara, ba sai ka ɗauki hadisin manzon Allah Rarara ka fassara ba, ba sai ɗauko littafi ka fassara ba. A'a, a cikin al'umma kawai ka tsaya ka nuna wa mutane cewa kaza ba kyau ne, ko ayi kaza, kai jama'a ku zo.
Wannan anguwar tamu mun lura wani bai da lafiya, mu zo mu taimake shi. Mun lura da akwai marayu ba su zuwa makaranta, mu zo mu sa su makaranta. Mun lura akwai wata gwauruwa da aka bari ba ta da miji da marayu, mu taimake ta. Mun lura ga hanyar mu can ta lalace, mu zo mu gyara. Mun lura ba mu da makaranta, mu zo mu makaranta. Wannan kayi ta'muruna bil ma'ruf ne. Ashe kenan ba sai ka karanta Alqur'ani ba ko hadisi manzo Allah kake zama haka. Ka zama mutum a unguwarku mai umarni da kyakkyawan aiki. Yasa wani hadisi manzo Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatu yusalluna ala muallimin nas alkhaira. Allah da mala'iku suna roƙon gafara ga mutumin da ke koyar da mutane alkhairi. Ashe a unguwarku ka zama wani mutum ne idan ka ga abin da bai dace ba ka ci a bari. A jama'a ku zo mai kaza na alkhairi, jama'a kar mai kaza, jama'a ku zo mai kaza, jama'a ku zo mai kaza na alkhairi, ku zo mu bar kaza. Idan aka wayi gari aka ga wasu mutane na wani abu wanda bayi da kyau, ba ya yawo ya kamata a je a yi ta talla da su ba, kiran su ya kamata a yi a zauna da su. E wani mun ga kuna kaza, kuna kaza, kuna kaza, yin kaza da kaza da kaza ba alkhairi bane, ku yi kaza ne shine alkhairi. Kun ga kun hana mummunan aiki, kun yi umarni da kyakkyawan aiki. Saboda haka nan yan uwa mu zama cewar al'ummar mu da wannan natsuwar. Amma matsalar da ta same mu yanzu, mun zama wasu irin mutane, mun fi dabbobi lalacewa. A'udhu billah. Da tarbiyyar da muka sani, kowace anguwa ka je sai ka tadda akwai dattijo guda ɗaya. Idan ya ce jama'a unguwar duk su zo, kowa ya zo. Idan ya ce ma jama'a unguwa ai kaza, kowa zai yi. Idan ka tadda wani layi sai ka tadda akwai dattijo guda ɗaya, in ya ce ayi za a yi, in ya ce a bari za a bari. To wai yanzu ba me yasa ba mu da haka ne? A unguwa ba za ka samu wani mutum guda ɗaya ba ya ce a bari a bari, ba za ka samu mutum guda ɗaya ba ya ce a yi a yi. Wai ya aka yi haka ne? Wai waɗannan mutanen mun canza ne da iyayenmu da suka gabata? Da sai ka samu dattawa a unguwa in sun zauna wurin da za su ci abinci, a nan za a haɗa aure a ce an ba ɗan gidan wane mata kuma ta zauna. Ita ɗiyar bata isa ta ce ta ƙi ba, shi ma ɗan ko ba zai ce bai so ba. Wai ya aka yi haka ne? Wannan dattawan idan sun zauna inda suke cin abinci nan, idan aka lura wane bai fito da kwanan shi na abinci ba, za a gane yana da matsala abinci. A cikin dare zai tokara rumbun shi a cika mai rumbu da dawa, kada ma iyalin shi su gane an kai mashi. A'a, to yanzu ya aka yi haka ne? Wai ba mu ba ne? Mu ne wannan al'umma ko? To ya aka yi muka canza muka bi halin iyayenmu? Da a nan idan ka taho dattijo ka tadda yara kawai na wani abu, dattijo ɗaya ce kai ku bari, kowa sai ya bari. Yanzu a gida za ka tadda yara na hayaniya ko mata na hayaniya, mai gidan shi ya yanke mazansu bai isa ce su bari su bari ba. Na? Da yanzu aka wuce kawai ka ga yara na faɗa, ka tsaya kawai sai ka sari bulala sai ka zane su, kuma an gama an wuce. Da iyayensu sun fito sai ce Allah ya ma albarka, an gode. To yanzu fa ka taɓa na wurin yan sanda sai kotu. Wai ta yaya muka zama kaman kaji? Al'adunmu mun zama kaman kaji fa yanzu. Kun san kaza ne ɗanta zai faɗa kwata, idan ka bar shi a kwatan nan mutuwa zai yi. Idan ka sa hannu za ka ciro shi yana ƙara ta biyo ta ce za ta tsakure ka. To ne za a yi yanzu? A bar shi ya mutu ka ta tsakure ka, ko ka ciro shi ta tsakure ka? To yanzu har mun koma cewar idan muka za mu ciro mun bari ka ta tsakure mu. Da yawa sai ka tadda ana hayaniya gida, kowa ya haka ya shiru, saboda ya yi magana kila wannan matar za ta diran mashi, kila mijinta zai dawo ta ce mata ai wane wane yayi kaza, bai san kaza, bai san kaza, shi kuma sai ya ta huci, shi ga namiji kanin ka ko wan babanka ko wan ko kanin babanka ya hukunta ɗanka, kai ka zo kana ta huci bai san ɗanka, matarka ta zugo ka. Da Allah ɗauki iri na da kai wanda in ka bar gida tun safe sai yamma, da Allah kai ya za a yi ka gano gidanka me yake ciki? To yayyan nan naka da ka bari a gida da kannan nan naka da kakanninka suna taimakon ka, oba da makwabtanka suna taimakon ka, domin akwai wani abu da yaran ga za su yi wanda kai ne kai ba za ka gani ba, su makwabtanka za su gani su yi faɗa.
Kuma in sun yi faɗa ya yi daidai, kuma faɗan ya zauna. Amma an yi faɗan, kai ka dawo kuma ka yunkura ka ce kai baka yadda ba saboda kana son su. To idan aka ƙyale 'ya'yan nan yadda aka ƙyale 'ya'yan kaza a kwata, to 'ya'yanka za su halaka, saboda an taɓa ka tsakure su, an taɓa ka tsakuri wanda ya taɓa maka, an taɓa ka tsakuri wanda ya taɓa maka, an taɓa shi zakara, kai ma ka zo ka tsakuri wanda ya taɓa maka. Anya gobe zai sake taɓawa? Ɗan uwa, don Allah mu dawo cikin ɗabi'unmu, cikin halayenmu da muke, ko mu ɗauki 'ya'yan 'yan uwa da 'ya'yan makwabta 'ya'yanmu ne. Kada kullum ka riƙa kallon wai ɗanka shi ne ɗanka. A'a, ɗanka shi ka haifa, wanda zai amfane ka ba san iyakar shi ba. Wallahi da yawa wani zai haifi 'ya'yan ga su gandan gandan, sai ya girma, lokacin da zai amfane sai su ke ƙasa mai nauyi. An san ƙasa mai nauyi, ya yi yamma mai taɓo samun ya dawo aiki ne. Uban na san ya taimake shi, ba zai zo ya taimake shi ba, ya ce ƙasa ina, ƙasa mai nauyi, bai zo ya taimaki mahaifiyan shi ba. Wanda bai haifan nan ba yake kallon kila ba nashi ba ne, to su za su zo su rungume shi kuma. Na to da Allah sai ka ɗauki ‘'ya'yan kowa ma ‘'ya'yanka ne. Idan ka zo ka tadda ana wani abu, kai faɗa. Ba idan ka zo ka tadda ana yi ba, mudi na ciki, oh mudi, mudi, oh ko kwande ba ki ciki, to tun ba shi kenan, sai ka shige gida tunda ba naka. Kai jifa ta wuce kanka ta faɗa kan wa kan kowa ku, wallahi ta faɗa kan wani ke tsalle ba za ta fasa mai kanka kan ba, kanka za ta dawo ta fasa wallahi. Kai kana ganin wai ƴaƴanka sun sha, wai kana kallon in sun sha komai, wallahi ƙarya ne. Ka tsaya ka ba kowa tarbiyya yadda shari'a ya ce a bashi, kai kuma da izinin Allah, Allah zai tarbiyyar naka. Ba sai wani abu ya auku a cikin al'umma mu dinga kuskus, dan gidan wani ya lalace, dan gidan wani dan iska ne, dan to mai muka ba da gudunmuwa na gyaruwan dan gidan wani? Mun kira mu mai nasiha, to amma kuma muna ta talle ya lalace. To shi fa albala'u shu'umun, inda wata musiba ne irin wannan shu'umi ne. In wani mutum Allah ya jarabce shi da wani abu, ka ci gaba da yaɗawa, wane kaza, wane kaza, zai wahala fa abun bai dawo kanka ba. Ai man ayyara akahu lam yamut hatta ya amalu bi amalihi. Wanda duk ya aibata wani mutum da wani aiki da wani mutum yayi, to ba za ka mutu ba sai ka yi irin aiki. Ashe kenan abin da zama mana alkhairi ni da kai, idan ka ga ana wani abu mummuna, kai ƙoƙari ka hana, kai ƙoƙari a yi aikin alkhairi, sai mu zama ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Wannan mun zama mutane kenan, waɗannan mutanen da Allah ya ambata cewa masoyan juna ne, su ne kuma Allah ya ce yi mu alkawarin zai musu rahama. Allah ya sanya mu cikin su. Na'am.
وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم.
Allahu akbar. Ubangiji ce wa Allahul mu'minina wal mu'minat. Allah ya tattara mu mu'minai maza da mu'minai mata masu waɗancan sifar. Kun gansu can waɗancan mu'minan, an ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'aduhum awliya'u ba'd. Mu'minai maza da mu'minai baya mata masoyan juna ne tsakaninsu. Ga sifarsu: suna umarni da kyakkyawan aiki, suna hana mummunan aiki, suna tsaye da sallah, suna ba da zakka, suna ma manzon Allah biyayya da Allah. Allah ce to waɗannan Allah zai musu rahama. Allah ya sa mu cikin su. Sai Allah ce to Allah ya tattala ma muminai maza da muminai mata waɗancan kenan. Me tattara masu? Jannatu adanin, wata iriya aljanna ta tattala wanda Allah ya tattala masu. Tajri min tahti al-anharu, wanda koguna na ruwa suna gudana tsakanin wannan aljannan. Khalidina fiha, idan sun shiga za su zauna a ciki. Wa masakinu tayyiba, da wani wurin zama mai kyau. Masakinun tayyiba, a wani wurin zama mai kyau a cikin aljannan Allah sanya mu ciki. Fi jannatin adanin, a cikin wannan aljanna ta tattala. Wa ridwanun, sannan da wata iriyar yadda, min Allah, daga Allah, akbaru, tafi aljanna daɗi ta kuma. Ita yardar Allah, ka samu yardar Allah bayan an shiga aljanna, to akwai wani Lillazina ahsanul husna Wa ziyada.
wa ziyada.
Waɗannan da suka samu aljanna za a yi masu, wanda suke kyakkyawan aiki za a ba su aljanna wa ziyada, za a yi masu ziyada, shine yardar Allah. Duk ɗan aljannan ya samu yardar Allah, to ya fi aljanna daɗi. Malamai suka ce ganin zati ya fi Allah daɗi. Allah ka nuna mana don isar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine za a ba su wannan, za a daɗa masu, yafi shine yafi daraja. Zalika huwal fawzul azim, wannan shine babban rabo mai girma. An tambayi manzan Allah alaihi salatu wassalam da aka ce wannan masakinu ɗayyibati ɗin, aka ce ya Rasulullahi, wai menene masakinu ɗayyibati ɗin nan? Ya ce kai ya kai masakinu ɗayyibati, ai wani irin bene ne da aka gina da lu'ulu'i a aljanna. Shi benen a cikin shi akwai gida 70 na yaƙutu jajaye, jai yaƙutu aka yi gida 70 a cikin wannan benen. Kai dan aljanna, Allah ya tabbatar mana da shiga aljanna dan isar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An gina wannan benen, an yi shi na lu'ulu'i, sannan a cikin wannan benen akwai gida 70 na yaƙutu. A cikin kowanne gida kuma akwai ɗaki 70 da aka yi na zamurrudi, aka yi shi kurra. Sannan a kowanne ɗaki akwai gado 70, a kowanne gado akwai shimfiɗa, shimfiɗa, shimfiɗa kala 70. Ɗan uwa, wake da irin wannan gadon a nan? Wa iza ra'aita samma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Dan uwa, da zaka ga dan aljanna, ka sake kallon dan aljanna, da ka ga ni'ima da mulki mai girma. Wanda sarki ne yake da shimfiɗa 70 a gado ɗaya? Na kalli shimfiɗan gadon matarka, wannan mai taushi ɗin nan, kayi mage taushi, na iya ce kayi mage, to irin shi ba ne, ba irin shi ba ne. Yasa manzo Allah ke gaya mana aljanna ma la ainu ra'at wala uzunu sami'at wala khataru ala qalbi bashar qatu. Ma la ainu ra'at, ba wani idon da ya taba ganin kaman aljanna. In dai ni'ima ce ta aljanna, duk duniya ba mutumin da ya taba ganin wata ni'ima da ke kamata aljanna, babu. Duk wani tunani da za ka yi na aljanna, wani tunanin wata ni'ima, ba wani tunani da za ka yi baka irin tunanin aljanna. Yanzu misali, zuciya tana da wani al'ada. Da za a ce maka Makka, baka taba zuwa ba, sai zuciyarka ta nuna ma ga yadda Makka take. Haka ne ko? Idan ka je sai ka ga sabanin haka. Dan duk haka ta nuna mana, da muka je sai muka ga akasin abin da ta nuna mana. To duk yadda kake tunani, zuciyarka za ta nuna ma ga yadda aljanna take, ga yadda aljanna take. Ai aljanna ta wuce haka, ba haka take ba, ta wuce nan. To a kan kowanne gado akwai shimfiɗa 70. Sannan a kowanne gado kuma a gaya maka, a kowanne akwai shimfiɗa kala-kala guda 70. Sannan a kowace shimfiɗa akwai mata huri'i ne tana jiran ka ka zo, ɗan uwa. ‘Yan uwa, sai Allah ya tanaji ni'ima. Na'am, Allah ya shigar da mu aljanna da rahama shi dan isar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa, sannan bayan haka akwai kuma za a kawo teburi, teburi wanda ake cin abinci, shi ma za a kawo a ajiye guda 70 a gabanka. Sannan a kowane teburi akwai nau'in abinci kala 70. Wake da irin wannan abincin? Ɗan uwa, shi fa ɗan aljanna ba kishi, ba yunwa, ba zazzaɓi, ba ciwon kai, ba ka duk ba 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 mai tattahin ba. Duk abin da zaka kira wanda zai tada hankali a aljanna ba shi. Dan aljanna wanda idan ya ci abincin aljanna baya karewa, ba zai kare ba. Kuma shi da zai ci shi yanzu, yana cikin cin shi, yana cikin cin shi, sai abincin aljanna ya ji a wannan kalan abincin na gaji da tauna shi, to yanzu zai ji shi ne yana wucewa. Idan ya gaji da wutar da shi, zai ji ya yi gyatsa shi ne. To idan ya ci ya ƙoshi kuma yanzu, to in anan ne ka ci ka ƙoshi, ciki ya oba, ai akwai damuwa ko? To ba sai ka nemo Flagyl ka sha ba, a Allah zai turo wata iska ta hura, sai a zare abin da ke ciki. Iska ta hure abin da ya shiga, wani zaka sake lodawa.
Dan uwa, an ce badaneje na da ci, to in ya je ci aljanna zai ci, ya ci, ya ci, ya ci, ba abin da zai faru. Allah ya sa mu nasara. Yan uwa, Allah shigar da mu aljanna da rahamar shi. Yan uwa, Allah shigar da mu aljanna da rahamar shi dan isar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, mun gode maka da kai mu musulmi, kai mu al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, kuma da gaske da ayyuka na alkhairi, kuma da gaske da ayyuka na alkhairi. Sannan da zai fara cin wani abinci kala, yana cikin cin wannan abincin, yana cikin cin wannan abincin, sai aka ce a'a, to ga wani abincin. Yana tunanin yana cikin cin naman rago, sai tunanin na kaza, to wannan ragon da yake cikin ci ya zama na kaza. Da yana cikin cin naman kaza sai tunani a ina ma zai samu zogale ne, to ya zama zogale kuma. A yana cikin cin zogale sai tunani ina ma hura ce, to ya zama hura. Sai me? Allah kai mana gafara. Shine Allah yake cewa wa man kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan. Wanda duk yake so ya haɗu da ubangijin shi haɗuwa mai kyau, to yi aiki, aiki mai kyau. Wata aya ta ce wa amma man kafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil hawa, menene? Fa innal jannata To bari ka ji dan uwa, ga dan aljanna nan, ga kyautar aljanna nan.
هي المأوى.
Wa amma man kafa maqama rabbih, wanda duk ya ji tsoron tsayawa gaban Allah, duk abin da Allah ya hana ya ce ya bari, wani hannarsa anil hawa, ya hana zuciyar shi abin da take so, to a gaya mashi fa innal jannata, shi wannan mutumin aljanna hiyal ma'awa, ita zai shiga ya zauna. Dan uwa, kun ga ashe aikin da ke tare da mu, mu ji tsoron Allah, mu hana zuciyar mu abin da take so. Allah ya samu dace. Na'am.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأويهم جهنم وبئس المصير.
Allahu akbar. Ubangiji ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, jahidil kuffara, ka je ka yaƙi waɗannan kafiran da takobi, wal munafiqina, ka yaƙi munafiƙai da harshe da hujja, wa galus alaihim, ka tsananta masu, wa ma'awahum jahannama, makomarsu dai jahannama ne, wa bisal masir, tir da makoman mutum a ci jahannama, ya rayu a duniya ya koma ci jahannama, an yi asara. Na'am.
يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغنيهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير.
Allahu akbar. Ubangiji ya ci gaba da gaya ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya halifuna billahi, za su riƙa maku rantsuwa da Allah, ma qalu, waɗannan maganganun da suka riƙa faɗi akan ka na zagi da aibatawa, idan an tambaye su za su ce ba su faɗi ba. Allah ya ce a'a, wala qad qalu kalimatal kufri, sun faɗi wannan kalmar ta kafirci, wa kafaru ba'da islamihim, sun kafirta bayan sun musulunta, wa hammu bima lam yunalu, sun yi niyya su samu wani abu, to sun yi niyya ba su samu abin da suke son, ba su samu abin da suke niyyan samu ba. Lokacin da manzo Allah alaihi salatu wassalam yi niyyan dawowa daga Tabuka, sai wasu mutum 17 suka koma suka shirya wani makirci. Abinda suke nihi, idan manzo Allah alaihi salatu wassalam ya zo, ya halaka da jama'ar shi. Allah ya tsiratar da su waɗannan mutanen. Bayan sun shirya makirci, manzo Allah ya tsira. Shine ke tambayar sahabbai, kun san ko su waye? Suka ce ya Rasulullah, waɗannan mutanen dai mun gansu sun yi naɗi, duk sun rihe nan, ba mu gane, sun rihe fuskar saka, ba mu gane ko su waye ba. Sai ce musu ai na sani, da wane ne, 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 duk sai da ya lissafa su. Shine Ubangiji to sun yi burin, sun yi niyan abin da ba su samu abin da suke buri ba. Me suka yi niyya? Sun yi niyya manzo Allah ya halaka da jama'a shi. Allah ce to wa ma naqamu, ba komai yasa suka yi wannan niyyan, wannan makircin ba, illa an aganahumullahu wa rasuluhu, domin dan Allah ya wadata su da manzan shi daga falalar shi na ganima. Na'am.
من فضله.
Min falali. Fa in yatubu, idan suka tuba,
يك خيرا لهم.
Idan suka tuba, to zai zama musu alkhairi. Wa in yatawallaw, idan suka juya baya da barin yin imani, yu'azibuhumullahu azaban aliman, Allah zai musu azaba mai raɗaɗi a duniya ta hanyar za a kama su a kashe su. Wal akhirati, kuma a lahira fa ai musu azaba da wuta. Wa ma lahum fil ardi min waliyyin, sannan ba su da wani mutum a bayan ƙasa da zai jibinci lamarin su ya kare su, wala nasirin, ko wanda zai taimake su ya hana ai musu azaba, babu. Na'am.
ومنهم من عاهد الله لئن آتينا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين.
Allahu akbar. Ita wannan ayan, kamar yadda malam mai tafsiri yake magana cewa an saukar da ita ga wani bawa, dalilin wani bawan Allah da ake ce mashi Sa'alaba bin Khadibi. Wani mutum ne wanda Allah an yi sallah da Sa'alaba. Sa'alaba mutum ne mai lazimci ma majalisin manzo Allah alaihi salatu wassalam. Rannan sai aka yi sallah. Da aka yi sallah, sai manzo Allah ga nan da nan fa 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 ya fita. Ya ce, "Ya Sa'alaba, ya kake yin sallah irin sallar munafikai?" Domin su munafikai wala yazkuruna Allah Yura'una nasa wala yazkuruna Allah illa qalilan.
يراءون الناس.
Suriya suke yi, nuna mu mutane aiki suke, ba su ambatan Allah sai kaɗan. Ya ce, "Ya Rasulullahi, ni talauci nake fama da shi. Kaga wannan mayahin da nake da shi, shine kaɗai ya ishe mu yi ibada. Zan koma gida ne in tuɓe in ba matata ta sallah." Ku lura da Allah, Sa'alaba da yi sallah da yake fa ya fita. Kamar yadda muke sallah da an sallame sai ga mutum ya hita, wai ma haka zai je da haka zai tasbihin haka haka, yana waje yana wani ma yana duba waya na tasbihi. Me zaka ji da shi? Wayar zaka duba ko tasbihi? Kai dan uwa, don Allah, wai waya me za ta kusanta ka da Allah da shi? Wannan tasbihin fa manzo Allah alaihi salatu wassalam ya ce a yi shi, in an yi shi khairun minad dunya wa ma fiha. Wanda Allah ce mutumin duk da ya gama sallah ya ce assalamu alaikum, ya zauna inda ya ce sai sallaman nan ya karanta ayatul kursiyu, manzo Allah ya ce abin da zai hana wannan mutum shiga aljanna sai dai in bai mutu ba. In dai ɗabi'a ka kake haka take, duk sallolin nan guda biyar an sallame sallah za a karanta ayatul kursiyu, ɗabi'a ka haka ne, haka zai zama tare da. Sannan mutumin da ya gama sallar nan ya karanta ya ce astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam minka salam, tabarakta wa ta'ala ya zal jalali wal ikram, kai ayatul kursi, kai qul huwallahu, kai falaki da nasi. Manzo Allah ya ce to in kai qul huwallahu da falaki na nasi da nasi, to takafika min kulli sharri, ko kafika min kulli sharri, ta ishe ka kariya daga dukkan wani sharri da kake tsoro duniya da lahira. To duk Allah bayan ka gama sallah, ga wancan can ka karanta ayatul kursiyu, an ce aljanna, to me kake so banda wannan? Ka gama an ce kuma kai kul huwallahu, kai kul huwallahu da falaki da nasi, an ce sun ishe ka kariya daga dukkanin sharri. Akwai abin da zaka yi da ya wuce wannan? Wayan me zaka duba na? Sannan kuma sai aka ce idan ka ɗauko tasbihin ka kai 33 uku, subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33, haka ne ko? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar 33, sai ka cika 100 da la ilaha illallah wa la sharika lahu ka gama. Wanda Allah ya ce to ita kuma khairu minad dunya wa ma fiha. Kai kaddara wani ruwayan ya ce ba wani mutum da zai zo da wani lada a duniya wanda ya fi ka lada sai wanda ya fi ka sama da yadda ka faɗi. To da Allah bayan ka gama sallah me ya kamata ka yi? Ka tsaya kai. Amma wani da an gama sallah ya zaro waya kuma ya fara haka. Me zai gani? Me zai ji? Ka tsaya ka ji, ka bi umarnin manzon Allah alaihi salatu wassalam. Kai wannan azkaru da manzon Allah ya koyar. Idan ka gama wannan azkarun da manzon Allah ya koyar, in kana son kai wani abu sai ka yi. To amma wallahi wani ba zai ayatul kursiyun ba. Kawai da an gama fa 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 zai hita kansa abinda ake kiran shi je yi. Ga mai kira original din mai kira, Allah da Annabi sun kira ka kuma sun ce ga abin da za a baka. Kuma wanda ya kira ka ɗin nan manzo Allah ya faɗi wa ma yantiqu anil hawa, baya ƙarya, baya son zuciya. Allah ya ce ya gaya maka, ya gaya maka, kuma ka kama wani abu na daban.
Tsakanin magariba da isha'i suna can suna kallace kallacen waya.
Ga wannan malam, in ka kalla halin da muke ciki matasa yanzu sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani ma game zai je yana yi, game zai yi, wai mai game ne da Allah.
Dan Allah, me game ne da Hausa? Ku fassara mana shi. Karta, karta za mu kira shi ko mene? Ko ludo? Ko dara? Ko dakila na wani abin da bai da amfani, ba halal ba ne musulmi yayi, ba halal ba ne. Amma za ga babban mutum ya zo yana karan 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 karan, yana karan karan, nan ya haɗe wannan, nan karan karsa. Ba da Allah, to me amfanin ka? Kai istighfari, kai tasbihi, kai in ba za ka yi bai bacci.
Wannan sai ka je gaisuwa bariki.
Dan uwa, da an kira sallah a salatu suna cin suna kallo, an dubi ana kallon fim, ana kallon fim, kila ma fim din na badala ne kake kallo. Ko da za ka ci gaba da kallon fim din badala, ka sani akwai haɗari, akwai haɗari. Ta yi ka kalli tsiraici. To la'anan lahun nazira wal manzura ilaihi, Allah ya tsine mu wanda ya kalli tsiraicin wani da wanda ya nuna tsiraicin aka kalla. Kana ta barka dariya. Yan uwa, wai da Allah mu dakatar da komai, akwai ran da ayyuka suna nan tare da mu. Dan Fodiyo radiyallahu anhu a wani littafi nashi Kitabul Mawa'izi ya kawo wani hadisi mai ban tsoro, inda yake cewa kamsu uqubatin la budda li kulli makhluqin, wasu azaba guda biyar ba makawa kowane ɗan adam sai ya ɗanɗane su. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, wa ma hum wa ma kunna, menene su? Sai ce to al-mautu wa sakaratul mauti ɗaya, alqabaru wa zulmatul qabari biyu, as-su'alul qabari wa shiddatus su'al uku, as-siratu wa diqqatis sirat huɗu, al-mizanu wa kifatul mizan biyar. Ci ba makawa kowane ɗan adam sai ya haɗu da waɗannan. Sai na Abubakar ya ce, ya Rasulallahi, wa mal ilaji ha'ula'il uquba, menene maganin waɗannan musibun guda biyar da za su tattari kowa? Allah, ko wanda ba zai mutu a nan ba? To akwai mutuwa, akwai magagin mutuwa, akwai kabari, akwai duhun kabari, akwai tambayar kabari, akwai tsananin tambaya, inda za ka gane mutum ya san tambaya tashin hankali ne. A ce an sa jarabawa ƙarshe ga ɗalibai, ka ga yadda za su ruɗe. Wani kwana zai yi baya bacci, wani haƙƙwaya zai sha dan tambayar da za ta zo. Ɗan adam fa zai ma tambaya. Kana iya zuwa da wani likin ma ka rubuta bai sani ba. Allah, ina za ka je da wani ka rubuta Allah bai sani ba. Sannan akwai kabari, akwai duhun kabari, akwai tambayar kabari, akwai hawa siraɗi, akwai kaifin siraɗi, sannan akwai ajiye sikelin ma'auni na aiki ko au ma'auni, fa amma man saqulat mawazinuhu wa huwa
فهو في عيشة راضية.
Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Sai na Abubakar ya ce, ya Rasulullah, me maganin waɗannan cututtukan guda bakwai? Wanda Allah alaihi salatu wassalam ya ce, to maganin cutar nan guda bakwai su ne magani guda biyar ga suna, su ne rigakafin wannan cutar guda bakwai. Domin rigakafi ya fi magani ko? Farko ya ce mutumin duk da ya kula da sallar subahi a cikin jam'i, in Allah ya yarda yana kulawa da sallar subahi a cikin jam'i, da izinin Allah in ya zo mutuwa ba zai mutuwa banza ba, ba zai mutuwa yana faɗin maganganun banza ba, ba zai riƙa wasu maganganu na banza ba, da izinin Allah zai mutu mutuwa ne sahalan. Allah ya sanya mu cikin masu mutuwa sahalan, domin mala'ikun da za su zo mashi wannan shiɗati nashita. Ya ce magani na biyu, mun ji maganin cuta ɗaya, ita ne mene? Mutuwa, sallar subahi. Ya ce to sai cuta ta biyu, ita ne kabari da duhun kabari. Ya ce duk mutumin da ke sallah a zuhur a cikin jam'i, da izinin Allah in an sa ka cikin kabari, kabarinka zai yi haske, ba zai duhu ba. Kabarinka maimakon ya matse zai yi faɗi. Za a buɗa shi nan 70, nan 70, nan 70, nan 70.
Akwai wanda ya gidan shi ya faɗin haka yanzu a cikin mu nan? To sallah azhur tana rigakafin duhun kabari. Sai tambaya a kabari, su'al malakai. Kai, tambayan nan ta mala'iku, duk mutumin da ke kulawa da sallar la'asar a cikin jam'i, to da izinin Allah lokacin da mala'iku za su yi ma tambaya, Allah zai sauƙaƙa tambaya. Yan uwa, mun samu rigakafi nawa? Uku ko? Mun samu cuta uku, mun samu rigakafi nawa? Uku. Sai duk mutumin da ke kara ke sallar azu magariba a cikin jam'i, da izinin Allah lokacin da ya je zai hau siraɗi, Allah zai haskaka shi, zai haskaka mai siraɗi. Duk yadda yake da kaifi da duhu, Allah zai haskaka, zai wuce shi kalbarƙin haɗifi, zai wuce kamar walƙiya mai fallawa zai wuce. Ai Allah ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Kowa sai ya tsallaka siraɗi, shi kun siraɗi yana nan alama ta ne jahannama ne. Allah kai mana gafara. Yace to duk mutumin da ke kulawa da sallar sha'i a cikin jam'i, shi kuma da izinin Allah in ya je ranar tashin alkiyama aka auna ayyuka, sa ayyukan shi akan sikeli, ayyukan shi zai nauyi, insha Allah zai wuce te aljanna. Yan uwa, mun samu cuta biyar ko? Mun samu rigakafin cuta biyar. To da Allah mutum ya kalla wacce yafi sauƙi.
Rigakafi.
Na?
Rigakafi.
Ne wanne rigakafi, wacce cutar yafi sauƙi ka ƙyale rigakafin ta?
Babu.
Mutuwa? Ha? Ya ka ƙyale subahi kenan. Na? Mutuwa?
Babu.
To duhun kabarin ya ka ƙyale azhur? To tambaya a kabari sai ka ƙyale la'asar?
Rike sallah.
Na? Mu riƙe sallah complete, sai mu zauna lafiya, mu tsira duniya da lahira. Allah ya sa mu yi nasara, Allah ya sa mu dace. Na'am.
فلما آتيهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون.
Na'am, muna nan akan Sa'alaba. Sa'alaba sai zo wurin manzo Allah ya ce, ya Rasulullah, kai mani addu'a Allah ya mani arziki, ka ji halin da nake ciki, ina da yar damuwa domin mayafi na da ya gaya manzo Allah cewa shikenan. Manzo Allah ya mai arziki, Sa'alaba, Allah ya baka ɗan kaɗan ka gode ma Allah a cikin ni'ima, ka zauna cikin ni'ima, ya fi a baka mai yawa ka saba ma Allah. Ya sake dawowa ai mai addu'a, ya sake dawowa ai mai addu'a. Manzo Allah daga hannu ya masa Sa'alaba addu'a. Nan da nan sai ga 'yan awaki suka samu awaki sai suka yaɗu. Sai koma gehen Madina yana kiwo, kullum zai zo a sallolin nan, awaki suka cika Madina, ha gehen Madina ya gaza zama, ya dan ƙara dan shiga dan daji daji, ya dan shiga, sai ya zama to yanzu dai abin da zai zo za a yi sallah a zuhur da shi da la'asar, sauran salloli yana can gida na hidimar dabbobi. Ana nan abu ya ƙaru, ya zama dai sai dai juma'a yake zuwa. Juma'a zai zo ya sallar juma'a ya koma. Ran na abu ya ƙaru, sai dai ya zo bakin hanya ya ce musu, kun je ku ce ina gaida manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kun ga tahiya ta tahi. To shikenan, ranar sai ayar zakka ta sauka. Manzo Allah ya ce aiki mai an san zakka ce, a shiga daji kaza akwai jama'a su waɗanda Allah ya ma arziki, a je a an so zakka a wurin su. An shiga, su biyu ne. Sai aka gaya mana farko, kaji manzo Allah ya rubuto takarda cewa ayar zakka ta sauka, ka ba da zakka. Ya ce alhamdulillah, ya gode ma Allah da Allah ya azurta shi har ya zama lokacin da zakka ta fito zai ba da, manzon Allah na raye zai ba da. Ya wuce wurin wancan, aka gaya mashi sa'ala ba, aka zo wurin shi, ce a'a, shi gaskiya wannan fa jizya ne, in ba jizya ba ne dan uwan jizya ne, shi fa ba wanda ba musulmi ba ne, shi fa musulmi ne, za a ce ba da zakka, ba da jizya? Ya ce ku je dai ku kai mawa ne kamin ku dawo in bi in ƙara kallon ƙara nazari. Lokacin da ya sake zuwa suka an so wancan suka biyo ta kan shi a labari, ya ce a'a, shi ba gaskiya wannan abun yana ganin jizya ne, shi ko musulmi ne, ta ya za a ce ba da jizya? A je dai sai ya zo. Dan sako na gabatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce a labarin Sa'alaba, ya ce Sa'alaba ya hana zakka, ce abin da na tsammanin mas'ala ba ke na ji tsoron mas'ala. Bayan nan sai nemo irin shanun nan gwaggwane, kun gane ko, irin wata nan gidan ba ta girma, Suna da yan ƙauna haka, ya tsuntsunto su irinsu, sai kawo majalisin manzo Allah, ce ga zakka. Manzo Allah ce Allah ya ce kan an shi zakkarka. Bai amsa ba. Zamanin sai na Abubakar ya kawo zakka, sai na Abubakar ya ce manzo Allah bai an shi zakkarka ba, ni ma ba zan amsa ba. Zamanin sai na Umar ya kawo zakka, sai na Umar ya ce Abubakar bai amsa, manzo Allah bai amsa ba, ni ma ba zan amsa ba. Ya sake zuwa zamanin sai na Umar, sai ya ce sai na sai ce manzo Allah bai amsa ba, Abubakar bai amsa ba, Umar bai amsa ba, Usman bai, ni ma ba zan amsa ba. A zamanin sai na Usman ya rasu. Yaya an ci gaba na yan uwa, duk lokacin da zaka roki Allah ya maka arziki, kai bari ku ji, hatta aure in zaka roƙa, shi yasa manzo Allah, sabbai suka ce manzo Allah ya kasance yana koyar da mu istihara kamar yadda yake koyar da mu wata sura daga cikin surorin Alkur'ani. In aure za ka yi ba Allah aure, Allah auren nan, Allah koya, Allah ba haka za ka yi ba. Abinda za ka ce, ya Allah, ga aure ina nema, idan auren nan zai zama alkhairi a wurina duniya da lahira, imani da mutunci, addini da rayuwa, Allah ya wannan auren. Idan ba zai zama alkhairi ba, Allah kuma sanya man da abin da zai zama alkhairi. Duk abin da kaga Allah ya zaba ma, wallahi alkhairi ne. Haka in wani aiki kake nema a gwamnati, a kuɗi ka shirya zaka sayi mota, a gida zaka yi wani abu zaka yi, ba kai kawai abin da idan ka yarihi abin da a'a, abin da zaka ce, ya Allah, ga kuɗi na tara, ina son in sayi mota. Ya Allah, idan sayan motar nan zai zama alkhairi a wurina duniya da lahira, imani da mutunci, addini da rayuwa, Allah ka inganta in saya. Idan ba zai zama alkhairi ba, Allah ka musanya man duniya da lahira da abin da zai zama alkhairi. Sai ka ga baka sai mota ba, ka sai jaki. A zahiri wanda zai sai mota sai jaki, an ci gaba, an ci baya ko? To wa Allah kace zaba ma alkhairi, to sai ka ba wani jakin, Allah ya ji daɗin ka ba shi jaki kai ka aljanna. Da Allah da waccan mota fa kilan karken tan kawo motar raga raga za ta yi maka. Saboda haka nan Allah ake ba zaɓi. Idan kana neman wani abu, kaje kace kana son wani ya ma addu'a, matsalar da ke faruwa, mutum zai ke wurin malami ya ce mashi ai mai addu'a, shi fa abin da yake so kawai duk hanyar za a yi abun nan, wai hannun Allah za a kwata da tsiya. Eh, wai duk hanyar shi kai, shi ko malam yana girgiza kai yana huci, ya ce duk hanyar da za a yi. To yanzu hanyar da za a yi dole Allah ai ma Allah dole, Allah ai mashi dole. Kawai ka ce mai akramaka Allah ko alaga ta malam, addu'a nake so ai mani, na shirya kuɗi ne zan yi kaza, ko ina neman wani matsayi ne a gwamnati kaza. Sai ce to ya Allah, ina roƙonka, idan zai zama alkhairi yayi, in Allah bai zama, idan bai zama alkhairi ba, Allah ya bari. Dan Allah mun ta ba wannan gwamnan Radda, gwamnan mu na jihar Katsina, duk in ya fito takara, zai fito takara, me yake cewa? Idan zai zama alkhairi Allah ya bashi, idan bai zama alkhairi ba kada Allah ya bashi. Haka kuma yake, kuma da izinin Allah zai zama mai alkhairi. Kun gani, ya ba Allah zaɓi. Saboda haka matsalar da muke faruwa da ita, mun saki Allah ne kawai, mun kama wani abu muna ta bundun bundun, ya sa mu kuma ba mu zuwa ko ina. Ɗan uwa, kuma kama Allah cikin lamarin mu. Allah ya sa mu nasara, Allah ya sa mu dace, Allah ya yi mana damuwa. Na.
ومنهم an gama da nan. ومنهم من an gama da wannan. ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله.
Eh, shine yace to idan daga cikin su da shine wannan aya take ce wa minhum, daga cikin waɗannan mutanen, man ahada Allah, akwai wanda yake ma Allah alƙawari. Menene?
من فضله. نعم.
La in atina min fadlihi, idan Allah ya bani falalar shi, ya bani arziki, la nasaddaqanna ko zan yi sadaka, zan ba da zakka, wala nakunanna min as-salihin, zan zama cikin mutanen kirki. Da Allah da aka bashin yayi zama haka? Na'am. Allah shi kyauta, Allah ya sa mu nasara, Allah ya sa mu dace. Lokaci yayi ko kada saura na saura.
فلما آتاهم من فضله.
Falamma atahu min fadlihi, an karanta lokacin da Allah ya bashi falalar shi, ba kai luhe kaga suna yin ruwa biki da abin. Wani ya ce ni wallahi ni yanzu abin da ya dame ni matsalar gida na abinci, ni da zan ga yau na mallaki abinci, ai ni shikenan. Ya mallaki abincin gaba zai matsa. Na abin da zaka ni wallahi matsala ta, ni matsala ta kawai abinci. Da ya mallaki abincin ya matsa gaba. Ni matsala ta kawai abin hawa, da ya mallaki abin hawa ya matsa gaba. Abin da ya dace ne ya gode ma Allah da abin hawan ba zai yi ba. Abin da ya dace ne gode ma Allah da wannan ba zai yi. Ni matsala ta kawai shago, mallaki shago. Da ya mallaki shagon ya matsa gaba, zai abin da ya dace da ya shagon ba. Da Allah ya bashi zai ce bakhilu bi, Sai ya ruwa da abin.
وتولوا وهم معرضون.
Fatawallau ko? Wata wallau, sai suka juya baya ga bin Allah, wa hum mu'riduna, suna masu kau da kai. Allah ya tsare mu. Na'am.
فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون.
Allahu akbar. Ubangiji fa aqabahumullah, sai Allah ya yi musu azaba ta nifaqan, tamakamokon munafincin da suka yi, fi qulubihim, a cikin zuciyoyinsu, ila yawmi yalqawnahu, har ya zuwa ranar da za su gamu da Allah suna cikin musiba. Wa bima akhlafu Allah, saboda saba ma Allah da suka yi, ma ahaduhu, abin da suka yi ma Allah alƙawari cewa in Allah ya ba su za su yi kaza, wa bima kanu yakzibuna, da abin da suke karyatawa, kuke yin ƙarya akai. Yan uwa, a nan duk wanda Allah ya ba, za ka ga mutum ya ce wallahi ni dai ba ka wai wane an ce zakka, ni in na mallaki abin zakka zan yi, da ya mallaka baya yi. Duk wanda ya mallaka abin zakkan za ka ga baya yi. Yan uwa, ka daina kallon mai buhu 100 baya zakka. Kai da kai buhu 6 ka samu nisabi, duk ɗaya kuke. Idan za a kira ranar tashi alkiyama marasa zakka, aka kira shi, kila kawa kai za a fara kira. Duk ɗaya kuke. Allah kai mana gafara, Allah ka yafe mana. Na ganin za mu tsaya nan. To Allah ya sa mu nasara, Allah ya sa mu dace, Allah ka yafe mana kurakuran da muka samu a ciki dan kasancewa masu ƙarancin ilimi. Ya Allah, muna roƙonka, kurakuran da muka samu Allah ka yafe mana. Allah ka yi mu lala kuskuren da muka samu, Allah ka yafe mana. Allah, wanda ya ji kuskuren mu ya mana addu'a, Allah ya yafe mana. Allah ya samu gama lafiya, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya shirya mu siratal mustaqima, Allah ka shirya mana zuri'a, Allah ka yi mana arzikin duniya.